Cikin Ahlul Baitin Rasulillah.
Muna da manzan Allah, muna da Ahlul Baiti, muna da Almahdi a cikin Ahlul Baitin Rasulillah.
Muna da manzan Allah, muna da Ahlul Baiti, muna da Almahdi a cikin Ahlul Baitin Rasulillah.
Muna da babban bako daga Ashabul Kahfi Raqim daga Azaran jihar Bauchi, wato Dr. Mustapha, shugaban Ashabul Kahfi ne, shi ma ya ziyarce mu, yana tare da mu. Za mu ba shi akalla minti 15 shi ma zuwa 20 daga cikin abin da Allah ya hore masa na ilimi akan Imam Mahdi alaihi salam. A Dr. Mustapha, falyatafaddal masbuqan bi salati ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
بسم الله بلا عدد، والشكر لله لا ينفد، والحمد لله لا يجهل، وأشهد أن لا إله إلا الله الأحد الواحد الصمد الأحد الفرد الذي يسمع الوسواس كما يسمع صوت الرعد. والحمد لله الذي قسم بالموت ركاب الجبابرة وكسر به ظهور الأكاسر وكسر به آمال الأياسر بعد أن كانت قلوبهم من الموت نافرة فأرداهم في الهافرة، فنقلوا من القصور إلى القبور، ومن ضياء المهود إلى ظلمة اللهود، ومن ملاعبة الجواري والجلمان إلى مقاسة الهوام والديدان، فهل تحس لهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟ والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وقدوتنا وذكرتنا وطريقنا إلى الله، سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي المكي المدني، وعلى آله الأخيار وأصحابه الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. محمد وآل محمد. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام التي أولها السلام وأوسطها رحمة وآخرها البركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سماحة الرئيس شيخ مقدس وشيخ سالي زاري وحبيبي دكتور بشير، أسلم عليكم تسليما كثيرا. Bayan gaisuwa, na yi farin ciki a zuwa na irin wannan taro na farko, kuma ni baka haife ina ƙarƙashin tutar Sheikh Abdul Jabbar Amirul Wa'izin Darbul Hadrat, Allah ya da nisan kwanansa. Na ga Malam Bashir dan da goma ya shigo, shi ma na yi murna da ganin sa wannan ko kuma insha Allah ina neman bayan na sauka dan Allah ba shi ko baiti kala biyu ya yi mana a hadarar na da Fatima. Ba dogon bayani zan yi ba, face zan nusar da mu abubuwa guda uku masu muhimmanci a wannan rayuwa tamu da muke ci. Ilahi laka alhamdu alladhi ala ni'amin ma kuntu qad laha ahla mata zadtu taqsiran tazidni tafaddula ka'anni bit taqsir astawjibu al-fadla. Wato jama'a, musulunci yana samun kansa cikin hare-hare ta fuskoki daban-daban. Fuska ta farko, wato fuska daga asalin Ƙur'ani da Allah ya saukar wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya bayyana mana shi. An shiga Ƙur'ani an yi ɓatanci a Ƙur'anin kansa, wanda idan za a kawo maka misali yanzu a ce ka warware, kuma Ƙur'anin ne ya faɗa, kuma wanda zai saka wannan aiki ba har ne, amma akwai wahala ka warware. Zan ba da misalai guda uku. Suka ce suna ƙalubalantar musulman duniya kaf, me yasa Qur'ani yake warware kansa da kansa? Allah ya faɗa cikin Qur'ani ya ce fa yawma idh la yusalu an dhanbihi insun wala jan. A wannan rana ba wanda za a tambaya, ko mutum ko aljan. To a wani kuma sai ce fa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Allah ya rantsa da kansa ce sai mun tambayi kowa. Can ya ce ba za mu tambayi kowa, nan ya ce za mu tambayi kowa. Wanne ne daidai a Qur'ani? Ya za ka yi da su? Abu na biyu, sun ce Allah ya ce wato shi dutse za a mai da shi makamashin wuta.
Ku anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Amma sai fada wata sura kuma yake cewa wa yasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Shaiƙe shi zai can kuma ya ce shi ne makamashin wuta. Wanne ne kuma wanne ne wancan, wanne ne wannan? Kan magana sanda a nan Musa, Allah ya kira ta da suna uku, kuma kowanne daban yake da kowanne. Allah ya ce mata bai za iya sobanun mubin, ya ce hayyatun tas'a, ya sake cewa ka annaha jan walla mudda wala yu'akkid. Ga jan, ga hayya, ga soban. Shi wannan ma namiji ne soban, hayya mace ce, jan ɗan ƙaramin maciji. Wanne ne gaskiya? Irin wannan yasa dole je a yi karatu. Kana matsayin kai kana kallon ka yi karatu, sai ka je wani gun tambaya ɗaya kai ta kumi a ce kare musulunci ba ka iya ba. Wannan hare-hare kenan ta ɓangaren Qur'ani wanda suna da daman gaske, ba fili na ba ne, filin malamai ne. Abu na biyu, suka da ake yi, ba kuma suka ba, cin mutunci da ake yi wa manzon Allah da alayensa, wannan ya ishe mu haka. Na gani a littattafai na sunna manya-manya, akwai a Muslim, akwai a Bukhari, da wani ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yake biyan buƙatar sabon ɗaki, ko wani ne wai hau kan wani rufin kwano wai ke hango ma'aiki yana biyan buƙata a banɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yakan sa kafarsa akan dutse ɗaya nan, wannan ma dutse ɗaya, yana biyan buƙata. Jama'a, ba ma'aiki ba, ku samu ɗan iskan Kano, ɗan iskan Kano wanda kowa san ɗan iska ne, ka je ka leƙa shi yana bayan gida, ya halatta? Mu gangaro kan limamin unguwa, mu gangaro kan limamin gari, a gangara kuma a tafi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma a inganta hadisi. To ni wannan ban yarda ba, kowa ya rawaito ƙarya ne. In ku kun yarda wa ma ƙarya ne. Har yaushe? Mai shiru ana cin mutuncin manzon Allah, mai shiru kuma cewa ya rawaito, kowa uban san da ya rawaito. Ba jama'a. Wa to irin wannan sanan da yawa a ciki aka sake rawaitowa cewa kowa ya sani a nan, kowa ya san cewa aƙidar wasu cewa iyayen manzon Allah ya mutane. Jama'a, ba cin mutuncin manzon Allah yin wannan. Wannan ra taqallubaka fi sajidin ko wa taqallubaka fi sajidin, a ce wanda aka yi ta shirin zuwansa, aka yi tanadi, aka yi tsare-tsare, aka yi shirye-shirye don zuwansa, amma da aka zo zuwan nasa sai aka sa shi wai a cikin yan banza. Akwai hankali kuma wai bari ba da misali dan gajere. Ran kiyama kan gunwa za mu je ne cikin ku ce Muhammadu Rasulullah. Kowane annabi sai da ku je gunsa, ni ban isa ba. Annabi Adamu mu tare shi mu ce masa ya abana Adam istaftih lana babal janna, sa buɗe mana aljanna mu shiga. Sai ce awa akaraja abukum minna illa qadiyatu, baba na ku laifi yayi yasa a koro ku, da kuma yan aljanna ne kamata ya kurfe mana duka. Sai ta fatu Muhammad, ku je kun Allah Muhammad. Kafin nan shi zai je ya nemi ceto, ya durƙusa ya ce kirarin da zai wa Allah shi ma bai taɓa jin saƙon masa sai a ranar.
Ina so in samu bidiyon da
Allah sai ka ji an baka ya yi ceton nan kaf, amma ya manta da Abdullahi da Amina.
Kuma a lokacin sai na
Ceton ko da Jummai.
Shi da ya tura masa, ya tura masa, ni kuma da aka zo shi gayan sai.
A zo aljanna mu ce masa ya Rasulullah, ya Habiballah, ya hamil liwa'il hamdi, ya sahib al-hawd al-mawrud, istaftih lana bab aljanna. Yace ana laha, ana laha, ni na isa, kowa banza ne, ba mu sani sai shi a lokacin. Shi zai zo ya buga ƙofar aljanna, khazana su ce man, ya ce Muhammad, su ce bika umirna Allah na fitaha li ahadin gairak, kai ne Allah ya ce kar a buɗe wa kowa sai kai. Sai a buɗe aljanna sai ce kowa ya shiga, amma Abdullahi tabi, Amina tabi, Doro zo, Tanko zo, duk kira wasu iyayen wasu, amma Abdullahi ya tafi, na Amina tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya tasawwaru akalan a hankali ma zai yi. To haka aka ce wai yan wuta ne. To wannan fa dole mai difa'i akan manzon Allah. To ba a bar wannan ba, sai aka ɗauka kan ƴaƴansa. Suna kallo da irin da duk wanda ya karanta taban tarihi kutubu siyar ya san cewa an ci mutuncin ƴaƴan manzon Allah bayan manzon Allah. An yi tabargaza, an yi iskanci, aka zo aka mai da su ko da mutum arne ne shi a cikin jikanin annabi bai kamata masa haka ba. Bare Allah hashahum, Allah tsare su, mutanen kirki, amma kai watsi da su, abinci ba sa ci sau uku, ba sa ci masu biyu. Duk wannan fa abubuwa ne wanda ya kamata ce mu yi magana, amma sai ce kar a faɗa, kar mu faɗa. To mu kan mun tabbatar da mu kafawa da Rasulullah azam za mu faɗa. Haka ne ko ba ko ne malam? Za mu faɗa, za mu faɗa, ba ɓoyewa, ba ɓoyewa. Idan baka faɗa ba Allah zai tare kayi. Hadisi ya tabbata, manzo Allah ce kowa sai Allah ya interview da shi, kowa ga haka shi yace ma mana aka an taqula fiye kaza wa kaza, me hana ka cewa gaskiya, faɗi gaskiya a kaina, kai kika faɗa ka san gaskiya ce ka ɓoye, ko kuma ana cutarwa ko ana cin mutunci kai kika hana, sai ka je kashe nas. Allah tsoron mutane nake ji. Hadisi yana Muslim. Sai ce wa iya ya haqqu an taksha, Allah ce ni ne abin tsoro ba dan adam. Zaka interview da Allah, ba ka gane Allah ba sai ka san girman sa. Annabi Isa fa kawai baya na aka bautar, amma da Allah ce an ta qulta lin nas takhizuni wa ummi ilahai, aka ce manzo Allah ce inda zalika tarta'ilu fara'isu tarta'ilu fasailuhu ko mafasiluhu hatta tazula anhu mafasiluhu. Ko ina a gaba sai ya rawa, sai marmashe koma kaman gari, sai an sake halittarsa. Tambaya ko Allah masa, kai ba kai da ba annabi ba. To irin wannan ya kamata cewa dole dole mu tsaya mai difa'i. Yanzu ku duba irin cin mutuncin da na ji wani yana yi wa Nana Fatima. Dama wannan mun sani, babansu ko kakansu ko waye hujjatu waye ɗinsu ya faɗa, ba kama suna ya kusan shi. Bari faɗa Ibn Taymiyya shi ne wata mana da baki ce to wai shi uwarsa miya ta iya ba ta yi tuwo ne, ta yi tuwo mana ba ta yi miya ba. To ya shi ya riga ya faɗa dama ya warware ta, ya ci mutuncinta, ya ce makwaɗaici, ya ce kaza kaza ce, kaza kaza ce, kuma yanzu abin ya biyo salo. Na ji ma yanzu ba ma kunya, inda ana ɓoyewa yanzu sai dai Ali da na Fatima ba a kunya zagi su, wallahi ba. Wani malami yana nan a Yola ƙara yake zagin su ba kunya. To kun ga mu wayar da kan mutanenmu, ku san girman wayannan mutanen. Na rantsi da Allah, da a ce mutum ya san girman Sayyidi Ali, wallahi ba zai taɓa shi. Su ɗaliban da ake gaya musu ba san waye ba, illar malaman ne su kuma suna idan abin duniya ne, amma su ɗaliban da za ka wayar musu da kai za su gane su. Allah na gina cikin tafin Muhammad Hassan al-Misri al-Izali, Muhammad Hassan littafin mai suna Al-Fitna bayna Sahaba. Na san shi ma, na je Misra na gan shi, ya gani, na san shi, ya littafi Al-Fitna bayna Sahaba. Abin mamaki, a littafin yake kawo wasu baitukan waƙa na Sayyidi Ali, wanda shi da kansa yi waƙa din, kuma bai ɓoye komai ba. Bari na rera ku ji, ku ya guri. Yake cewa Muhammadun nabiyyu akhi wa sihiri wa Hamzatu sayyidu shuhada ya ammi Wa Ja'far alladhi yumsi wa yudhi yadiru ma'a al-mala'ika ibn ummi. Wa bintu Muhammadin Fatima kenan, arsi wa garsi manudun lahamuha bidami wa lahmi. Wa binta rasulillahi minni wa minha fa ayyukum lakum sahun ka sahmi. Sabaqtukum wa ila al-islam turra sagiran wa ma balagtu awana hilmi. Idan wannan makan nan ya ce Muhammadu nabiyyu, ana Muhammadu aki wa sihiri, dan uwana ne kuma sirki ne. Sannan wa Hamzatu sayyidu shuhada ya ammi, Hamza kuma shugaban shahidan duniya babba ne. Yace wa Ja'far alladhi yumsi wa yudhi, Imamu Ja'far al-Ja'far Tayyar da kowa san shi, wanda ya mutu kuma ya dawo duniya. Ya mutu an kashe shi a yaƙin Mu'uta, an cire masa hannaye guda biyu. Manzo Allah ce yubaddilullahu lahu janahani fil janna yadiru bihi ma haythu yasha. Annabi za canja masa da fuka-fukai guda biyu, ya ta yawo a cikin aljanna yadda yake so. Haka kai wata ran manzo Allah na zaune a Madina, sai ga Jibrilu da Mika'il da shi Ja'faru sun zo, duk sahabbai ba mai kallon su. Sai manzo Allah ya juya yana magana da su. Sai ya Rasulullah, ya kake magana da abin da baya nan? Yace ina magana ne da wasu, ban na gama zan muku bayani. Sai gama magana ce sai an jima, sai an jima. Yace Jibrilu ne da Mika'il da Ja'faru. Sai ce wani Ja'far? Yace Dayyar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Shine wa ga Sayyidi Ali. Bayan ya tafi mazala ce kun ga can ga can ya furga kamar mala'iku, shi ma tafi. Shi ne yake alfahari da shi. Wa Ja'faru alladhi yumsi wa yudhi yadiru ma'al mala'ikati ibn ummi. Dan ya mata ce wace Fatima bintu Asad radiyallahu anha wa qad sallahu sirraha. Wace manzon Allah ya mata abin da bai taɓa ko ba. Kabarinta ya zo ya shiga bayan an tona, ya daɗe ya tsaye yana mata addu'a, Allahumma ghfir li ummi wa wasilha madkhalaha wa nawwir laha darihaha wa laqil laha hujjataha wa alqiha bi. Ya Allah, ya Allah, ya ta addu'a a kabarin Nana Fatima bintu Asadin ya tuma sai ji Ali. To wa Jafar alladhi yumsi wa yudhi yatiru ma al malaika ibn ummi. Sai ce wa bintu Muhammadin. Kaji uwar mu kenan, uwar kowa, ko ka ko ka so uwar ka ce, ko ka ki ko ka so, ko kai dan waye ko dan me kai, uwar ka ce. Na Fatima ya ce arsi wa garsi, ita ce shuka ta da yake tsinta in ji daɗi, kuma ita ne amaryata. Manudun lahamuha bi dami wa lahmi, da jini na da jininta da nama na da namanta ya haɗe ya zama abu ɗaya. Ana Fatima kenan. Sai ce wa binta rasulillahi minni wa minha, ko wa ibna, afwan, wa ibna rasulillahi minni wa minha. Na ce ibna ana nufin Alhassan wal Husayn, su ne wanda manzon Allah yake ce musu raihana taya. Su nake kallo in ji daɗi in ji kamshi. Yace minni wa minha, daga ni da ita ne. Yace fa ayyukum lahu sahamun kasahami, ina wanda yake da kaso irin nawa akwai? Yace sabaqatukum ila al-islam qurra, duk na riga ku shiga musulunci kaf. Sabi ina dan yaro, wa ma balatu awana hilmi, ko mafarki ban fara, amma na riga kowa. In kace wa fara musulunta, mu ce maka Nana Khadija, sai kuma waye, mu ce maka Sayyidi Ali. Ba shi ma kuma wannan abu haka yake, kowa ya san wannan abu, sai dai a noke. Sai wani dabara haka a cikin tsofi wane wane, a cikin waye wane wane, a cikin wannan waye ne ba. Ba wani tsofi ba wani yaro, kawai wanda ya fara ya fara kawai. Wannan shi ne abin da yake faruwa. Jama'a, duk wanda bai gane bayanin da yake ba, sai masa mahaukaci. In dai baka gane bayanai na ba, kai mahaukaci ne. Kuma haukar ma mai lafi. Ka san ai fal jununu funun. Don mahaukatan akwai ɓangare ɓangare daban-daban ne. Akwai wani gashi mahaukaci ne amma fi kan kai. Allah, Irin wannan mahaukatan ni ina kana su masu hankali ne akan wanda bai gane girman Ahlul Baiti ba. Allah wallahi. An ta akwai mahaukaci, ana kallon wata, wata ya bayyana ana kallo, amma wata ba ya fito ba, ana lekawa ne tsammani watan azumi. Ana ta gani sai zo ture mutane, shi da Allah gashi nan. Sai kowa ce na ki gashi nan, ƙarami. Kowa ce ba mu gani ba, ita ku bar shi mu gan shi ba ga wannan. To wannan ma ya fi su hankali ne a guna, billahi lillahi. Sa da yawa, sa da yawa. An ce akwai wanda ya je gidan mahaukata zai gwada su ya ga an warke ko ba warke ba. Da ya zo sai kunna torchlight mai batir shida da dare. Sai haska tau, ya ce ku zo ku hau kan hasken. Suka dinga faɗa wannan ture wannan za su hau kan hasken torchlight. Sai ga ɗaya ya zauna ya ke taso. Kai fa? Ya ce ba ni an ga maka ni mahaukaci. Me yasa ba za ka hau ba? Haba. Na gane ka dai. Na gane ka tsaf. So kake na zo na hau ka kashe in faɗo. To wannan ma fi hankali. Saka jama'a muna da irin wayannan mahaukatan kala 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 kala. Wanda ya gane ya gane, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
اللهم صل على محمد وآل محمد. Dokta, Allah ya saka da alkhairi.